Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Zuciyar Mutum na Sumayya Abdulkadir, inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Sannan murmushi ne mai bayyanar da halin da zuciyar mutum ke ciki. Ya ce, "Allah ya miki albarka Sakina, Sakina na gode, Allah ya miki albarka." Kunya bata bar ni na amsa ba. Na rufe fuskata da tafukana ina murmushi. Kwanan shi biyu ya koma Legas, zuciyar shi fal da so da ƙaunar matarsa. Har yake jin ba zai iya auren Farida ba. Dama rashin uwa ne akan yi uwar ɗaki. Duk wata barka da ta sa shi tunanin yin aure, matar shi ta toshe ta. Sai dai don son rai kawai, amma ba don wani abu ba. To a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A wani ɓangaren kuma yana tunanin yadda zai tunkari Faridar, ba zai iya keta idanta ya ce da ita baya son ta ba. Da gaske Sakina ba ta son kishiya. Yarinya da ita amma ta san kishi a 'yan shekarunta da yake rainawa, sannan ita ma Farida yana son ta don ita ce soyayyar shi ta farko. Tana da wani qualities da yake so a ɗiya mace, kamar kamun kai, nutsuwa da wadataccen ilimi. Sannan yana son kasancewa da mace a kusa da shi a nan Legas ɗin, tunda ba zai raba Sakina da karatunta ba. Waɗannan tunaninnikan su suka taru suka dagula mishi lissafi. Yana zaune a ofis yana buɗe wayoyin shi, text ɗin Farida ne ya fara shigowa kafin na sauran mutane. Ya kira Abdullah yake gaya mishi, Sakina fa ba ta son kishiya, ta yarda ko mutuwa ne ta yi akan na ƙara aure, in dai zai janye niyyar shi na ƙara auren. Abdullah ya ce, to banda abinka, wace mace ce take son kishiya? Ba burina ka ƙuntata wa ƙanwata ba, sai dai ina son kai ma ka samu peace of mind don na tabbata kana son Farida. In ka dawo sai ka sa abbanta ya yi mata nasiha, tana jin maganarsa sosai. Wannan ba wani abu bane, wace ce za ta bugi ƙirji ta ce a yi mata kishiya don tana so? Ya daɗe yana tunanin maganar Abdullah kafin ya amsa wa Farida cewa Dadi ya amince ya aure ta. Farin ciki wajen Farida kamar ta yi yaya. Zuwan shi gidansu uku suna shirye-shiryen aure, sai dai Farida ta tsorata da yadda duk wata magana ta Abdulhakim ɗaya biyu to zai ambato sunan Sakina. Bata tashi ƙara rikicewa ba sai da suka fara saye-sayen da zai zuba mata a lefe. Ta ga komai biyu yake saya, in ta yi magana ya ce ɗaya na Sakina ne, ba tare da ya damu da fuskarta tana sauyawa ba. Ta cika ta yi fam, amma ita da take lallaɓawa ta samu ya aure ta, ta samu ɗin ai fushin fari ba nata ba ne. Da yake mace ce mai wayayyen kai ta biye mishi, har tana tambayar shi size ɗin ƙafar Sakina, ya ce mata 38, ita kuma nata 40. Lefe sosai na gani na bada labari suka haɗa wanda ya lashe miliyan 3 cif. Da ya tashi tohowa a ƙarshen satin ya taho da su ya kai ma Hajiya na Farida don a samu masu kaiwa. Don tuni Dadi da mahaifin Farida sun yanke magana, an sanya ɗaurin auren watanni 3 cif. Babu yadda Hajiya za ta yi, ta nemi jama'arta don su kai, ciki har da Mami. Mami ta tambayi Hajiya dalilin ƙara auren na Abdulhakim. Hajiya ta ce watakila ba haka yarinyar nan da iyayenta suka bar shi ba, amma mai mace kamar Sakina me zai nemo a jikin wata ɗiya mace? Mami ta ce baki lura ba ne Hajiya Laila, Sakina fa sai yanzu ta soma girma, ga dukkan alamu bai samu gamsuwa ba ne. Haƙurin da zai yi ai ba zai kai wanda ya yi a baya ba. Mami ta ce rabu da 'ya'yan zamani Hajiya Laila, ai ba irin mutanen da ba ne da za su iya zuba wa matansu ido har tsayin shekaru ba. Hajiya Laila ta jinjina kai ta ce Allah ya kyauta. Ina kicin ina haɗa salad don tuni Abdulhakim ya yi min waya cewa yana bisa hanyar Abuja. Sadi da Kuku wanda yanzu ya koma gidan Hajiya suka soma shigo da akwatuna, ko in ce irin jakunkunan nan na zamani da ake kai lefe a cikinsu. Ban fito ba sai da na kammala ayyukana sannan na soma fito da su bisa dining. Nan na yi arba da akwatuna waɗanda ke tabbatar min mijin Sakina ya iso. Na faɗa toilet na yi wanka na shirya cikin wata tattausan leshi ruwan zuma mai yarfan ƙananuwan duwatsu kala-kala. Na feshe jikina da turare na na dindindin. Na feshe gashina da turaren gashi mai sanyin ƙamshi sannan na taje na matse shi.
Kalan leshin jikina ban ɗaura ɗan kwali ba. Juyawa nake a gaban madubi ina kallon kaina ko da inda bai yi ba a canza. Wani juyi da na yi sai na hango ɗan alƙalin Ribaɗo cikin madubi yana murmushin nan nasa mai ban sha'awa cikin farin yadi mai santsi ɗinkin Muhammad kamar kullum yau ma. Hannuwan shi ya buɗe mini maimakon in tafi da sauri kamar yadda na saba a da, sai na sarƙe hannayena a baya na rintse idona kunya kamar in yi yaya. Sai ji na ya sure ni yayi sama da ni yana cewa, Sakina ta, na yi kewarki, da fatan kina lafiya, da fatan na zo na same ki lafiya, kin ji Sakina ta? Nan Abdulhakim ya nuna min soyayya sosai da ƙaunar da yake min da kuma bege na da yi da kewata da yi. Zuwa yanzu na san menene auren, na san wane ne mijina Abdulhakim Khalil Ribadu. Idan maza sun yi dubu, na san da ƙyar a samu uku ƙwarara masu nagartar mijina, sannan ko cikin laliban rufe ido zan tsame mijina a cikinsu. Mutum ne da ya san ciwon kansa ƙwarai ya kuma san mutuncin ɗan adam duk lalacewarsa, ko daga yadda yake mutunta sabuwa ya bata girma ya kuma ƙaunaci duk ahalina ko wanda ya shafe ni. Mutum ne da ya san soyayya mai tsayawa mutum a ƙoƙon rai. Bar ta kyawun halitta Abdulhakim da kowace ɗiya mace da ta san ciwon kanta za ta yi wa kanta burin mallakar shi. Zuwa yanzu soyayyar mijina ta ratsa kowace jijiya mai gudanar da jini a jikina. Ta ratsa ƙashi da ɓargo ta yi kwance cikin tsoka da fatar jiki. Wani mahaukacin so nake mishi wanda ni kaina ban san iyakar shi ba, kamar ya san tunanin da nake yi, ya sake kallo na, sannan ya kalle ni ya ce, Sakina, zan yi miki laifi Sakina, Sakina zan ƙara aure ba don kin gaza da ni ba ta kowane fanni duk da ƙarancin shekarunki. Allah ya miki baiwarki da dama waɗanda ke kanki baki san su ba. Na yaba da ƙoƙarinki, na kuma yaba da jarumtakarki. Sai dai Sakina, ina son zama da mace kusa da ni, gashi ba na son in raba ki da karatunki yadda kike jin daɗinsa. Zan auri Farida mu zauna a Legas kafin in samu taransifa, ita ce wacce na ce miki na so in aura a baya, Allah bai yi ba. Zan samu goyon bayan ki Sakina, ina neman alfarmarki. Idan baki amince ba, wallahi zan bari. Idan kin amince, na yi alkawarin zamowa mai adalci a tsakaninku. Tun da ya soma maganar kallon shi nake babu ko kiftawa har ya gama. Wani abu ne dunkulalle ya zo ya tokare ni a ƙirjina. Ina son in yi kuka amma kukan ya ƙi zuwa. Da ƙyar na samu sauti ya fito daga bakina. Ni kuma sai ka sallame ni don ba zan yarda ka je ka kana yi wa wata irin abin da kake min ba, kuma ita ma ta samu ‘ya'ya da kai. Ni ma ta dinga yi wa ‘ya'yana irin azabar da mami ke min. Ka daina gani na yarinya haka, na san wace ce kishiya. Murmushi yayi yana shafa kwantacciyar sumar kanshi ganin yadda idanuwana suka juye ina amayar da raɗaɗin kishin da ke zuciyata. Ya kama hannuna na fisge zan fita, ya sha gabana ya sanya ni a kwana ya zagaye ni da hannuwan shi. Babu hanyar wucewa, na silale ƙasa na zauna dirshan bisa kilishi, zuciyata na tafasa sai yanzu ne na samu hawaye suka zubo. Shi ma bi na ya zauna da bas a ƙasa, ya tara hannu ya taro hawaye ya ce, haba Sakina, matan nan fa ba cinye miki ni za ta yi ba, ba wani abu za ta cire a jikina ba, babu abin da za ta gutsara na soyayya ta a gare ki. Ƙarewa ma mijinki za ta taimaka ta zauna da shi inda ba shi da kowa. Ko kin fi son in dinga kula 'yan matan Legas masu bin maza har ofishinsu da in auro miki ta kirki? Na kai yatsuna na toshe kunnuwana ina kuka sosai na ce, ba na son ka, ba na son ka, ta je na bar mata, amma ni ka maida ni gidan abbana, na yarda mami ta yi ta duka na. Tana sa na aikatau da in haɗa miji da wata. Kun kuma ka ƙi maida ni, wallahi zan kashe kaina da wuƙa ka huta tun da yanzu ba ka so na. Rigimar kenan har tsayin kwana 2, gashi a gobe zai koma Lagos. Duk yadda ya so in saurare shi in ji hukuncin da ya yanke naƙi. Duk wata kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninmu na janye ta. Akwatunan da ya kawo min wai na faɗar kishiya, kananzir na zuba musu, na ƙyasta ashana zan ƙona. Ya ɗauke ni da wani wawan mari sai da na ga wuta. Ya ƙwace ashanar ya kwashe su ya maida shi ɗaki. Ya fita sallar magariba bai tashi dawowa ba sai tare da abbana da daɗi. Na faɗa jikin Abba ina kuka, ya ce ni ɗaga ni tunda ban zane ki ba, sakarar banza shashasha. Dadi ya ce taho nan Sakina, tunda ba kya so ba za a yi ba. Cikin haushi mai tsanani Abba ya ce in kin kashe auren saboda rashin hankali sai ki nemi wani uban amma ba ni ba. Ni mata nawa kika ga na aura a kan idonki? Mahaifiyarki bata ɗau kishiya a bakin komai ba sai ‘yar uwa abokiyar shawara.
Don haka wannan kishin haukan ban san inda kika samo abinki ba, sai ki koma wajen waɗanda suka koya miki, ki kuma nemi gidan zuwa ba gidana ba. Dadi ya ce, haba MT Liman, lallashinta ya kamata a yi ba a ƙara tunzura ta ba. Zo nan Sakina, ki gaya min duk abin da ba kya so. Na ce bayan ita ma idan ta zo santa zai rinƙa yi har sa haifi ‘ya'ya, ni ban haihu ba. Gaba ɗayansu suka bushe da dariya har Abdulhakim da ya yi zugum yana murmushi. Dadi ya ce to kenan haihuwa ce ba kya son ta yi? Na ce e, kuma ya ce wai tafiya zai yi da ita Legas su bar ni ina yi musu gadin gida. Dadi ya ce to a yi miki transfer mana ki bi su can ma akwai makarantu Sakina. Na share hawaye na ce ni ba zan rabu da Nadiya ba, ina son makarantarmu. Abba ya ce to shikenan, za a gaya mata kada ta haihu idan ta zo, amma ita ma za ki so ta kamar Nadiya, kin ga antinki ce. Na ce au, babba zai auro don ta dinga turmushe ni tana duka na idan baya nan. Dadi ya ce ita ta isa ta taɓa ‘yar lelena bayan ma ba garin ku ɗaya ba. Haka suka sa ni gaba suna ta lallashi in bullo ta nan su toshe ta can har na yarda na haƙura ya yi auren. Dadi ya ce to kayan ki fa na faɗar kishiya ai za ki karɓa ko? Na ɗaga mishi kai ya ce to Allah ya miki albarka, duk abin da ya yi miki ba daidai ba ki zo har gida ki same ni ko ki yi min waya in zo. In ta kama in zane shi wallahi sai na zane shi, shi da matar tasa. Na yi dariya da hawaye jiɓe-jiɓe na ce duka Dadi? Ya ce ƙwarai kuwa, duk girman nan nasa wallahi zan zane shi in dai akan ki ne. Na ce balle ma ba sai ka doke shi ba, ai ya yi girma da duka. Ya ce bai yi ba sai dai idan bai yi laifin ba. Da haka suka lallaɓa ni suka tafi. Ya bi su don ya taka musu, ina kallon yadda yake satar kallona a ƙasan idanun shi yana murmushi. Ya raka su ya dawo, ina zaune inda suka bar ni ban tashi ba. Ya zauna kusa da ni, wato ya kara bayan shi a bayana. Yau kwana 2 ba a bani abinci ba saboda kishi. Hanjin ciki na duk ya kanannaɗe. Wannan mai sauƙi ne idan aka kwatanta shi, don kawai na ce zan yi aure, shin ba sunnar ma'aiki zan raya ba? Menene laifi a cikin yin aure? Ya juyo ya juyar da ni muka fuskanci juna, hawayen da nake tattali kada su zubo suka zubo. Ya sake sa hannu ya tare hawayen ya ce me ya zafi Sakina? Na ce in ba kya so zan bari. Bayan ka riga ka haɗa ni da su Abba, ni ban gaya musu marin da kai mun ba sai kai don kai ne ɗan gata. Ya yi murmushi ya ce ai marina mai hujja ne, almubazzaranci zaki na hana ki. Ko su suka ji abin da kika yi niyyar yi sai sun mare ki. Sakina haka kike da kishi, kada ki ƙona min mata fa. Na cika na yi fam na miƙe na bar shi a wurin. Ya biyo ni yana cewa ana so na ne, in ba haka ba ai ba za a yi min haka ba. Biki ya matso tun ana igobe kamu, lokacin Abdulhakim yana Legas. Na haɗa kayana da zan yi amfani da su a ƙaramar jaka. Na shiga na yi wa Hajiya sallama na tafi gidanmu. Na shige cikin 'yan matan Safina, sabo kaɗai na baro a gidan. Harka da jama'a da kujiba kujiba ya sa na mance da damuwata, na mance cewa ni ma ana yin bikin kishiya ne. Min keɓe ni da yaya Safina ta ce wai da gaske Abdulhakim aure zai ƙara? Na ce mata eh. Ta ce kin fasa jikina ya yi sanyi domin Abdulhakim da Abdallah bakinsu ɗaya. Na ce wallahi kuwa, dan shi ma Abdallah ai ya so wata, ita ta ƙi shi kamar Farida. Ta ce tab, in ni ce wallahi za a yi bala'i dan ba zan yarda ba. Na ce sai dai ki mutu aikon. Kuma sai ya yi ba boran da ban yi ba bai fasa ba. Na yi kukan, na yi fushin, na yi kukan sai mari da na sha sannan ba a fasa ba. A nan harabar gidanmu aka shirya yin kamu, an ƙawata wurin sosai. Safina ta yi kyan har ta gaji, tana cikin rumfarta ta gida da tuntun, mu kuma da sauran ƙawayenta mun sha anko muna gefe da gefenta, wasu a bayanta. 'Yan kamu suka iso aka yi kamu mai ban sha'awa na mata zalla. Washe gari ƙarfe 8 na dare motocin angwaye suka zo ɗiban mutane zuwa wajen dina. Sai da aka kwashe kowa tsaf ya rage daga ni sai amarya da wata ƙawarta Hamida Soja. Na yi saurin kashe wayata kada Abdallah ko Abdulhakim su neme ni. Na gudu ɗakin yaya Suwaiba wadda ke fama da turtsetsen ciki na haihuwa yau ko gobe. Na yi can ƙuryar ɗakin ta na yi kwanci abina, ko Safina bata san inda na shiga ba. Yaya Suwaiba ta shigo ɗakin tana cewa au ashe kina nan, kika bar mijinki yana ta neman ki, gashi kin sha ankonki kin yi kyau, sai dai kuma kin ɓata gwaggwaranki. Sai ki tashi ki je, yana waje har su Safina ke suke jira. Na saka kuka na ce ni wallahi ba za ni ba, ya je can ya ɗauki matarsa. To mai sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tata shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Babe Nice. Dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.